Sunana Auwalu Buba, kuma ni ke sa hannu wajen shiga da fitar kowane mutum a gidan Alhaji Faruku. Domin kuwa ni ne chief mai gadi. Idan na so ka shiga, idan kuwa ban so ba, to fa ba inda za ka. Su kansu 'yan mola da suke zuwa gidan Alhaji sun san Ali Nasare bana da mutunci. Shi yasa suke shakkata saboda yanzun nan fa sai na rufe gate. Kuma Alhaji ya ɗore min baya idan na rufe ta rufu rufu ta rufu. Gani ɗan saurayi amma wasu hanyoyin da zan kuɗi na iya su. Duk wanda ya zo neman Alhaji sai ya sunna min wani abu ko kuma na ce Alhaji baya nan. Hakan ya sa duk sun saba. A kullum ina tashi da kamar jaka 8 kuɗin na goro. Yaran Alhaji biyu, ɗaya mace ɗaya kuma namiji, wato Walidi da Walida. Amma kuma matar Alhaji Faruku ɗaya cal ce, Hajiya Turai. Muna matuƙar shiri da Walida domin kullum sai ta zo wajena a bakin gate. Gashi ta soma zama budurwa, ga ta 'yar gayu amma mamanta kullum sai ta saka ta wanke wanke. Walida kuma ba ta san wanke wanke ba. Haka wata rana take bani labari. Na ce mata ke san abin da za ki yi? Ta ce a'a sai ka faɗa. Kawai da abbanki ya dawo ki je ki masa shagwaɓa. Ya sa a kawo 'yar aiki a gidan nan. Duk da dai na ga Alhaji ba shi da shawarar 'yar aiki a gidansa, amma ki gwada wataƙila zai ki ga an dace. Walida ta ɗauki shawararta har ta shiga ta kawo min abinci ma muka ci gaba da hira. Har kusan misalin ƙarfe 6 na yamma sannan ta shiga gida. Wannan ranar ba ta yi bacci da wuri ba saboda tana jiran Alhaji ya dawo ta gaya masa abin da ke ranta. Alhaji Faruku bai dawo ba har Walida ta yi bacci. Washe gari kuma tun kafin ta tashi ya yi asubanci ya tafi Lagos. Haka wannan ranar Hajiya Turai ka kuma saka Walida wanke wanke tana kuka amma Hajiya sai da ta tilasta mata yin wanke wanke. Da yammaci ta zo wajena, na fuskanci duk ranta ɓace yake. Nan fa na soma lallaɓa ta ina tausasa mata zuciya. Har ta huce ta fara bani labarin abin da ya faru. Ba mu rabu ba sai da magariba ta shiga cikin gida. Yau ma kamar jiya haka Walida ta dinga jiran abanta ya dawo gida. Amma bai dawo ba. Washe gari kuwa da ta ga bai dawo ba ta haɗa kayanta Hajiya ba ta sani ba. Ta gudu gidan kakarsu. Walida ba ta dawo gida ba. Sai da aka ce Alhaji ya dawo daga tafiyarsa. Shi ma tana shigowa ta zame ɗakin su nan fa suka yi cukubus da Hajiya Turai ta yi mata murmushi ta ce yanzu shine Walida kika gudu kika bar ni da aiki ko? Walida ba ta ce ƙala ba. Ta faɗa kan ƙirjin Alhaji ta soma kuka wii wii nan fa hankalin Alhaji da Hajiya ta tashi suka dinga lallashi har ta yi shiru. Suka tambaye ta menene? Ta ce ita fa wallahi ba za ta ƙara wanke wanke ba. Alhaji Hajiya ta kwashe da dariya ta ce dama wannan matsalar takin kenan. Ashe shi yasa kika gudu gidan Hajiya. Duk da Alhaji baya so amma sai da ya amince a samo 'yar aiki saboda ya fi son komai iyalansa su dinga yi a kansu. Hajiya ta dubi Walida ta ce sai ki je ki yi na ƙarshe. Ai nan fa Walida tamkar wata ƙaramar yarinya ta sake fashewa da kuka. Alhaji Faruku ya ce ba za ta yi wanke wanke ba. Shi kenan tun daga wannan ranar ba ta ƙara yin wanke wanke ba a gida. Wannan yammacin rana cike da farin ciki tamkar an yi mata albishir da sarautar gari. Haka Walida ta zo wajena ta miƙo min hannu muka tafa ta ce thank you my friend. Shawararka ta yi aiki yadda ya kamata. Sai ta kalle ni ta ce my friend Buba, ka san me na ma shirya ma kuwa? Na ce a'a. Sai ta ce in dai aka kawo 'yar aiki na ganta mai kyau to fa sai na yi muku aure da ita. Na riƙe baki na ce wai wai babbar magana. Ta ce ƙwarai ma kuwa da gaske. Na ce to shi kenan ma gani. Washe gari aka kawo wata mata ɗanya sharaf bazawara ce irin sakin wawa ɗin nan. Komai nata yana nan raɗaɗu kamar daga nuwaiwai zuwa 'yan ɗuwaiwai gashi kuma ya ji. Ni dai kawai na hango ta ne daga nesa amma dai na ganta matashiya ce wacce bata sha wahala ba. Bayan Walida ta dawo daga makaranta ta sauka daga mota.
Ta shiga cikin gida ta ci abinci, hankalinta ya dawo sosai. Sai ta hango kyankyaso yana ƙoƙarin nufowa inda take zaune. Sai ko ta ƙwalla ƙara, sai ga 'yar aikin nan ta kawo mata ɗauki. Tana cewa me ya faru? Sai a wannan lokacin Walida ta ga 'yar aikin, ta kalle ta ta ce ke fa wace ce? 'Yar aiki ta yi dariya ta ce ni ce sabuwar 'yar aikinku. Sai Walida ta yi murmushi ta ce la ke ce? Ai wallahi ban sani ba. Yi haƙuri ta ce babu kome. Walida ta ƙara kallonta ta ce gaskiya ke kyakkyawa ce. A daga yau kin zama antina. Amma fa kar ki dinga min abun da zai ɓata min rai saboda ina da saurin fushi. Nan da nan suka dinga hira har bayan sallar la'asar. Sannan Walida ta yi wanka ta yi sallah. Kamar dai yadda ta saba tana gama abin da za ta yi ta fito wajena. Tana tafiya tana min murmushi. Ni ma ina mayar mata. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Walida saboda yadda take ɗauka ta tamkar ɗan uwanta na jini. Dama shi Walidi shine ɗan rigima kuma baya ƙasar yana China karatu. Ji nake zan iya bayar da rayuwata domin kare Walida a duk halin da take ciki. Ba wai son ta nake da soyayya ba, a'a. Kawai so ne na ƙauna. Ta ƙaraso guna muka tafa yarinya bata wuce 17 ba har yanzu amma sai hankali irin na manyan mutane. Ita ba ta zan ƙwarma mutane ko kaɗan. A halin Hajiya da Alhaji kenan ba sa taɓa wulaƙanta mutane. Ni ne ma na matsayin mai gadi kuma kome nayi Alhaji baya zagina ba. Ta zauna gefe na ta ce my friend Buba ka san kuma da albishir na yi na me na yake na ce na me. Nan na ce mata na me ta ce wallahi 'yar aikin nan kyakkyawa ce sosai domin kuwa ta haɗu da kome kuma bari na kira ta ka gani. Ina kiranta ta runtumo da gudu cikin gida. Ni dai sawa anya ido oho ido na me zai gani kuwa? Ai ko kawai na hango wata kyakkyawar mace mai matsakaicin tsayi ga ta 'yar fara da ita ga wasu lunsuma lunsuman nuwaiwai albarkatun Fulani. Su ba manya ba kuma ba ƙanana ba. Wato suna matsakaita. Sun yi cuf cuf a ƙirjin. Tamkar an jera mangwaro ga shi nan ga nan jikinta shi ma mulai mulai da shi. Suka ƙaraso wajena da zuwan su Walida ta turo 'yar aiki kusa da ni ta zauna ta ce min gata. Muka haɗa idanu da 'yar aikin na ji wata kunya ta rufe ni. Amma kafin na juya na ga ta riƙe ni ashe ita ma ta ji. Sai ta ce min ina wuni na amsa. Walida ta ce mata wannan ɗan uwa Buba kenan. Shi ne chief bodyguard na gidan nan. Ba mai taka shi ya zauna lafiya musamman idan ina nan. Ni kuma ta ce min wannan ita ce Aunty Sailuba sabuwar 'yar uwata kuma daga yau na ba ka ita. Sai muka kwashe da dariya ni da Sailuba. Na ce suna mai daɗi muka hau hira har magariba. Nan take ta ba mu labarin garinsu da auren dolen da aka yi mata inda take to kwanan ɗakin na wannan tsohon har sai da ya sake ta. Abu kamar wasa muka soma soyayya da Sailuba. Kullum ita ke kawo min abinci. Mun shaƙu sosai. Sai dai kash an samu matsala domin soyayya ta rufe mana idanu. Mun ci abun daɗi gaskiya. Yadda na yi na ci Sailuba kuwa ita ce wata rana ne bayan sallar isha'i ta kawo min abinci na na karɓa. Da na nufin komawa ɗakina sai na ji ta riƙe min hannu ta ce ko godiya babu? Na yi murmushi na ce na gode sai da safe. Nan fa take sakar min hannu. Ta banƙaro ta matso gefe na gaba ɗaya wash na ji ɗumi ɗumi na ji sosai. Saboda na ji zarmalulu na ba kwanciya yayi ba sai waye kamar sandan Fulani kuma tana sumba tana min lashe lashe. Biye mata muka dinga sha. Na biye mata muka ci gaba da harkar morewa. Nan fa shi kuma bai jira kome ba saboda shi ma ya jima bai samu ya na kwashe abun daɗi ba. Nan kawai ya hau kan Sailuba kip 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 pat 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 ji kawai kake tai tana ta ihu wayyo daɗi, wayyo daɗi zan mutu. Shi kuma ya zamana abun da ni kuma ya zamana abun da ya jima ban taɓa yi ba.